Ya zo zai ɗauki plate, sai ga ruwan da take wanke wanke da shi, sai ga kuda a ciki. Na rantse da Allah, sai da ya shekara baya cin abinci. Karshe ya ce aka roƙe shi, ya ce wallahi ba zai iya ba. Karshe aka raba saboda kyankyamin sa. Ke za ki bar kai sai ki dinga wani abu haka, wai wai wani abu wasu sakan ma wani iri, wai haka haka haka. Kai ba kitso. Mace ba ta tsufa. Ba za ki gyara jikinki ba, ba za ki komai ba, sai ki zauna miji ya fita. Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ka fita waje ka ga mata da ta karaya da kai ta kwanta maka, come back to your wife. Ya zo ya same kin sake nono mil 9, kafa fasau kaman za a sa sule guda 20 a cikin kafanki. Ki bazar bazar, gida wari, wanke wanke a can, share a can. Ya fita ya tafi, a zaure zai miki Allah ya isa, a zaure zai miki Allah ya isa. Ba wannan ba, an zo kwanciya sai ki zo ki kwanta wani iri, ga kina wani iri, gan baccin ma da zaki sa attractive baki da shi, baki iya ba. Karkashin gwadonki daga kwanuka sai kuda sai beraye. You cannot do it. Duk inda ya numfashi cobwebs, ba za ki iya ba. Ko ina datti. Sai kosawa. Mun yi guda uku a gurguje, sai malamai suka yi maganan kosawa. He's tired of you. Kullum idan ya zo zai ganki kawai da kalar riga ɗaya. Inda dai ya barki a wannan dakalin, kin baza kafa ɗin nan, kin saki duwawu mil 9 a ƙasa na wurin dai kullum. Zai zo kina ɓare gyaɗa ko kina wani abu, ka dawo ne, sai ya kwala miki ihu tukuna ki kawo masa ruwan wanka. Sai ya yi magana da ƙyar tukuna ki ba shi abinci. Kina zaune a wurin, baki ma san darajar miji ya fi na ƙawa ba, ya fi na gidanku iyayenki ba, baki sani ba. Mamanki tana zaune, mijinki ya zo, ba za ki tashi ba. Are you ready to compare your husband with your mother? In mun yi magana sai a ce mu kabilu ne ko? Mu kabilu ne. Kin san aljannan kabilu daban ne. Don't fight for it. Don't fight for it. Muna ganewa? Sai tabo da muke wa maza, wannan su ne guda biyar. Bi'a, cututtuka, kyama, kosawa da tabo. Shine na biyar. Tabon nan shine magana, baki da magana mai daɗi. Kullum ki zage shi, ki zage baban shi, ki zage maman shi, ki ce in ka isa aihuwar kaza da kaza, in kai dan, ki kira sunan maman shi, kira sunan baban shi, ka sake ni. Sai ya sake ki fi kowa kuka, kina bin boka lungu lungu, sako sako, kwararo kwararo, ya mai da ke. What are you going to do? Wallahi mata muna, ni ban taba ɗaukan ɗa namiji as a big deal ba. Ban taba ɗaukan ɗa namiji as a big deal ba. Akwai wata mata na ce mata Alfaya, a irin tarihin da da nan, tarihi da za a je kawai ba lokacin ba musulunci ba waye, ana ba labari, an ce ta aure maza 1000. A cikin tarihin ta ne malamai suka cire wasu maza guda 10 ake analysis a kansu. Ta ce ba ɗa namijin da mace ba za ta iya zama da shi ba. Kuma da gaske ne. A gidanku za ki gane ce kai da Allah mijinta ya cika faɗa, amma matan nan ya take da shi sai Allah. Da gaske ne. Da gaske ne, because you know how to talk to him. Sai ya ɗebo faɗa, ce ran kai daɗe. Kirarin nan da kuka gani is very important. It's very, very important, wallahi. It's very important. Mace ta iya kirari wa mijinta is very important. Haka kai ki zo yana zaune, wani yana fitan yana zaune, ki ci ya ci, ku ci abinci tare, baki iya ba. Baki san yana zaki aika yara su tafi su je su kwanta ba. Yara kin koya musu zagi, ko ina wari, ba za ki tashi da safe ki ma ƴaƴanki wanka, ki killace su, ki gyara su ba, ba za ki ba. Wallahi aikin da yawa gaskiyan al'amari. So abin da nake so shine ku boosting jazibiya. Idan mata muka boosting jazibiya, da ikon Allah za mu samu zaman lafiya a gidan auratayya. Sannan ki daina wasa da sallah. Ki daina wasa da sallah, ki daina wasa da ibada. It is very important. Sannan kar ki zama mace mai rowa. It helps you a matrimonial home. Kuma ki daina ɗaukan abin da ya riga ya wuce kina maimaita shi. Ba namijin da yake son mace mai mita. Ba ɗa namijin da yake son mace mai mita. Abin ya wuce ki bar shi ya wuce. Kuma dama an gaya miki ke you are going to be for life with him alone. Dinga mita, ki dinga ƙananan magana, ki ta ƙananan magana, kina fama, kina fama. You cannot do it. Ah, in miji ya zo kaza kaza, bara ki zo zaki. Akwai matan da na gani a Potiskum. I was so impressed wallahi, gidanta na kwana. Waya mijinta idan ya kira waya, waya idan ya kira waya akan dan kika ce taimakon maza ne da kike yanzu, mazan da da, mazan da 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 ake faɗa, maza magabata suna na Khadija, Allah ya ƙara musu da ba su taimake maza ba. Ta idan kunne ya ji kira, Allah ya mana albarka, Allah ya ƙara mana haƙuri da juriya. Wallahi ba big deal ba ne, ba big deal ba ne. Mu zamanto masu mana, mu yi haƙuri.
Mace da irin jarabawa ta mata, dole mu danne kanmu, dole mu bawa kanmu haƙuri. Mu ne a ƙasa, ko baka ba ne, da matan ake samun nutsuwa. Mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri. Da wanda nake cewa ashhadu an la
Shari'a bulldozer kenan insha Allah. Greda in ta bi ta kanki to magana ta kare. Saboda haka maganganu da Malama Juwairiya ta saurari waɗannan programs ɗin. Allah ya saka mata da alkhairi. A wannan dalilin ya sa muka ba ta cikakken lokaci, saboda galibi ku mata kun fi sauraron faɗakarwa ta ratsa jikinku daga gurin 'yar uwarku ya mace. Saboda haka wannan shi ya sa muka bata wannan dama, Allah kuma ya saka mata da alkhairi. Abin da zan ƙara kafin lokacin da ya ɗan saura ya tafi shine, na farko dai mu sani cewa shi dai aure ibada ce. Ita kuwa ibada dama ba ka yin ta cikin nutsuwa, ma'ana cikin yardar zuciya da amincewa, sai ka tankwara kanka, sai ka tilasta kanka, sai ka takura kanka. Zuciyarka kullum abin da take nuna ma shine ka saba wa Allah. Wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Ni ban isa in barrantar da raina ba ko da zuciyata ba, a sai fa abin da ainihin wato Allah Maɗaukakin sarki ya so ni da hi na rahama, domin ita rai mai sa mutum ne ya saba wa Allah. Duk lokacin da aka ce wannan abin ibada ce, to kana tare da shaidan wajen hana ka aiwatar da ita, wajen gudanar da ita, wajen saka ta a bisa tsarin da Allah yake so. To sai kin yi faɗa da shaidan wajen ki ga cewa kin yaƙe shi don ya bar ki ki wannan aikin. A musulunci idan aka ce aure, to yana ɗaukar abubuwa kusan guda biyar. Na farko shine mu gane muhimmancin aure. Aure abu ne muhimmi, domin muhimmancin aure ya kai matakin da subhanahu wa ta'ala ya ce babu ma wata halitta a duniya wanda babu aure a cikinta. Saboda Allah ya nuna mana aure abin yi ne kuma abin alheri ne. Babu wata halitta da babu aure a cikinta. Wa min kulli shay'in, Allah ya ce khalaqana zawjayn la'allakum tadhakkarun. Daga cikin ta'ala ya nuna mana su kansu suna da aure. Allah ya ce wa laqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Hakika mun turo manzanni kafin kai ya kai Annabi Muhammad, kuma mun sanya su suna da mata suna da zurriya. Wato kenan shi aure abin alfahari ne ma da Allah ke ambata cewa annabawa suna da shi. Babu annabi gwauro wanda ya zauna ba shi da mata. Tun da Allah ya annabawa da manzanni ba a samu annabin da ba shi da mata ba. Allah da kansa ya ba da labarin cewa mun saya musu mata da kuma ‘ya'ya. Wannan duk zan ki gane aure ba ƙaramin alheri ba ne. Fa Allah ya ce ko baka da ƙwandala ko baki da ƙwandala ki aure, ko baki da naira ko baka da naira, ba ana magana sai ko babu aikin yi a yi aure kawai. Allah shine zai azurta kowa. Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullum fi kitabin mubin. Da haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara, sai Allah ya ce yughnihimullahu min fadlihi. Idan su talakawa su, na sha faɗa wa mata cewa idan kin kasafta mutane kaso 100 ko 85 wallahi ba su yi aure a gidajen kansu ba, a gidan haya suka yi. Amma bayan auren da wasu 'yan lokuta ƙanƙani sai ki ga ya mallaki gidan kanshi, ya samu jari, ya samu aikin yi, har ma ki ga yana taimakon iyayensa bayan ɗawaine da take wuyan shi. Menene ke nuna mana wannan? Shine albarkar abin da ya na aure. Akwai wani abokinmu sai university, sai zamanto karatun baya tafiya. To yana da ɗan jarin sai yana harkar kasuwa, sai ya zamanto kasuwa kuma ta ƙi tafiya saboda hankalinsa yana kan karatun. Ya zo ya nemi akan a ba shi dama shi kawai zai ci gaba da kasuwarsa kuma zai yi aure. Babansu sai ya ce to na yadda dai ka yi kasuwa ka bar karatu tunda karatun yaƙi, amma magana aure ka barta.
Kai da baka da komai? Ya ce a'a, shi dai a bar shi. Ƙarshe dai har san da ya haɗa ni da iyayen kan cewa da Allah in je in roƙa masa alfarma, tun da karatun bokonsa yaƙi, shi zai ajiye bokon nan, yana karatun addini, yana da jari, zai yi kasuwa, kuma sannan zai yi aure. Na zo na samu baban, na ce masa, me yasa zaka hana shi aure? Ya ce, malam, to baka ganin ɗan jarin ɗan kaɗan ne? Na ce, to amma baka ji Allah ya ce ko da talakawa ne Allah zai wadata su ba? Ya ce haka Allah ya ce? Na ce ƙwarai da gaske. Ya ce ai malam, tun da ka ce Allah ya ce, magana ta ƙare, a gaya masa ya auren sa. Shikenan kawai. Wallahi a lokacin da ya auren ba shi da jarin da ya kai naira miliyan 1.5, amma a yanzu magana da nake muku yana da jarin abin da ya haura naira miliyan 50. Wallahi baban ya kai matakin da har gida ke zuwa yana gaishe ni, yana mun addu'ar alheri cewa ba dan ni da ɗan ya haɗa ni da shi ba, to da ɗan ya cutu. Ya ce amma yanzu ga ya aurensa, kuma jarin ya ƙara ƙarfafuwa, Allah ya ƙara buɗa mishi. Saboda haka maganar da ake cewa wai ai idan aka yi aurar da mace za ta sha wahala, wannan mummunan zato ne ga Allah. Allah ba zai saka mu mu yi abin da za mu sha wahala a cikinsa ba. Manzo Allah ya ce man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil Basri wa ahsanu lil farj faman lam yastati falahu fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija. Annabi ya ba mu umarni kai tsaye cewa in mun samu dama kar mu zauna haka. Saboda haka kina tunanin wai ke zaki boko, zaki karatu, zaki kaza, zaki kaza, wannan ya sa ki zauna haka. Kuma inda ma a ce zaki iya kiyaye kanki daga abubuwan da Allah ya haramta, wataƙila da sauƙi. Amma matsalar shine ke baki aure ba, kuma ke baki kare kanki ba. Kuma iyaye suna ganin 'yan mata abubuwan da suke yi a jami'o'i da makarantun da suke gaba da secondary school. Kai yanzu wallahi ba ma maganar jami'a ko polytechnics ko kuma irin waɗannan makarantu na School of Nursing ko wasu makarantu da suke gaba da secondary school ba, irin su Health da shauransu, ba wai irin wannan ba. Hatta primary school yanzu ana samun ƙananan yara 'yan mata waɗanda suke fasikanci da ɗalibai 'yan uwansu ko kuma malamai. Ƙananan yara, ni da idona na ga yarinya 'yar primary 5, 'yar primary 5 aka ce a wuni guda tana kwanciya da 'ya'ya maza guda bakwai, da idona wallahi. So dama Bahaushe ya ce idan ka ƙi sharar masallaci za ka yi ta market. Idan dai ka ƙi abin da shari'ar Allah ta ce, to kuma ka jira shaiɗansa ya baka aiki wallahi. Dama masu ba da aiki mutum biyu ne, Allah da shaiɗan. Idan ka ƙi aikin Allah, wallahi sai ka yi na shaiɗan. Saboda haka irin waɗannan tunanuka da suke zuwa muku ba tunani ba ne mai kyau. Abin da ya kamata shine mu kalli darajar da ke cikin auren. Sannan bayan an yi auren kuma, kamar yadda Malama Juwairiya ta faɗa mana, akwai abubuwa da ya kamata mu kula da su a cikin al'amuran auren nan. Haƙƙoƙin da ke wuyan miji akan mata ya sauke su, haƙƙoƙin da ke wuyan mata akan mijinsa ta sauke su. Amma abin takaici, wasu mazajen suna zaluntar mata, wasu matan suna zaluntar mazajensu. Za ki ga namiji yana wulaƙanta mata, kaga mutum yana mu'amala da wasu mata a waje, yana barin matarsa ta sunnar Manzon Allah. Tare da cewa Malama Juwairiya ta yi magana cewa duk mutumin da kaga yana barin hankalinsa daga kan matarsa yana tafiya gurin wata, to fa wannan watan ne tafi kyautata masa da mutunta shi sama da wacce take gidan. Amma babu wata ƴa mace da tafi wata, sai dai idan bata iya zama da wanda take tare da shi ba. Wannan shine. Saboda haka ki zamanto mai tsafta. Tsaftan nan ta gurare da yawa, domin wata idan aka yi magana tsafta tana ganin ta je ta yi wanka kawai shine tsafta. Ba wannan ne kaɗai tsafta ba. Wata idan aka yi magana tsafta sai ta ce ta gyara ɗaki shine tsafta, amma tsakar gidanta a wargaje, jikinta a lalace, ba wannan ba ne. Tsafta malamai suka ce tana da dandali guda uku zuwa huɗu. Na farko, ɗakinki da gurin kwanciyarki, ki tabbatar cewa tsaftace yake. Ki gyara gadonki. Gari na wayewa mijinki ya gama ya fita, to ki shiga duk wani ƙura da duk wani abu da ya hargitse, ki yi ƙoƙari ki mai da hisaici. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata. Sannan ki dawo falon ki, duk abin da ya wargaje ki yi ƙoƙari ki saita shi. Idan kin gama da cikin ɗaki, to sai ki dawo tsakar gida. Tsakar gidan nan shara ce, menene menene, ki ɗiba ki je ki zuba a dustbin. Kai wallahi yanzu ya kai matakin ba ma magana ɗaki ba, hatta dustbin yana da turaren shi. Idan kika ji dustbin yana tashi, akwai turare da ake fesa masa cas hakan nan, fes hakan nan, wallahi ki ji yana kanshi.
In baki sani ba ki je su gaya miki, su Malama Juwariya sun sani. A gaya miki wanne irin kalar turare ake saya ake fesawa dustbin yayi kamshi maimakon wannan wari da karni da yake tashi idan an ajiye shara a ciki. Ki yi ƙoƙari ki wannan. Sannan ki dawo cikin banɗakin ki. Banɗaki sai ka ga magaribar fari kyankyaso ya fi 300 suna safa da marwa tsakanin falon mata da cikin banɗaki. Wur guda biyar sun yi nan, far guda tara sun yi nan gurin. Kin zama ƙazama wallahi. Ki samu kayan tsafta da sabulai waɗanda suke da ƙamshi kuma suke kashe ƙwari. Yanzu sabulai da ake amfani da su wajen wanke banɗaki ba fa iya datti kawai suke korewa ba, akwai wanda suna da chemical na kashe ƙwari. Idan aka yi amfani da su, duk wani kyankyaso da ke a rawun wannan gurin sunansa macacce. Me yasa ba za ki nemi irinsa ba? Suna da chemical a cikinsu, ba sa cutar da ɗan adam. Yadda za ki fesa maganin sauro ko ki kunna mosquito a cikin ɗaki zai kashe sauro, ba zai cutar da ke ba. To haka su ma waɗannan mayukan suke, suna amfani wajen kashe kyankyasai da ƙwari, suna tsaftace ban ɗaki, sa shi ƙamshi, sannan kuma a lokaci guda ba sa cutar da ɗan adam. Sai ki neme ki amfani da shi. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata mata su mai da hankali. To sannan sai ki dawo maganar jikinki kuma. Ya zamto idan kin shiga wanka, to ki ɗauki lokaci duk wani inda kika san datti yake a jikinki, duk wani lungu da saƙo, ki tabbatar kin gyara shi. In ko kika zo kika zauna a jikin madubi zaki kwalliya, to fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, sai ranar da aka ga kin tashi. Ma'ana duk wani abin da zai saita ki ya dawo da ke hayyacinki, ki tabbatar da cewa kin yi shi. Saboda wannan shi zai attracting mijinki, zai ja hankalinsa zuwa gare ki. Sannan ki samu duk wani kayan kamshi a jikinki, ki tabbatar da cewa kina fesa shi. Kar ki zamanto kazama, kar ki zamanto kazama. Ya zamanto samunki ta ɓangare guda biyu ne. Duk abin da mace za ta samu ya zama ta ɓangare biyu take kashe shi. In ta ga dama ta ƙara da na uku. Na farko shine hidimar gidanki. Kar ki zauna wai sai miji ya baki kuɗin cefane sannan ki abinci mai daɗi, ko ya wadata ki da kuɗi sannan ki abu mai daɗi. Abin da kike samu me zaki da shi? Me zaki da shi? Ki tabbatar kina saita gidanki da kuɗin da yake shigowa aljihunki. Kina saita ƴaƴanki, littafin da ba su da hikar ki jira ubansu sai ya zo. Aika kasuwa a sayo musu, ki ba su. Sai dai ya ga suna karantawa, sai dai ya ga suna karantawa. Sannan abu na biyu da zaki mai da hankali wajen kashe kuɗinki shine ƙoƙari wajen gyara abincinki. Ki gyara abincinki da kuɗinki. Sannan na uku, ki yi ƙoƙari ki gyara tsaftar gidanki da kuɗinki. Waɗannan abubuwan guda uku su ne abin da ya kamata: tarbiyyar 'ya'ya, gyara abinci, tsaftar jiki da gida. Wallahi wannan su ne ya kamata mata su dinga kashe kuɗi. Amma sai ka rasa idan suna samun kuɗi ina suke kai shi. Daga bokaye sai malaman tsubbu, sai malam gobe da nisa da wane ne da sauransu. Kuma wallahi ba za su biya miki buƙata ba, balma sai dai su cutar da ki. Mata nawa aka samu daga irin waɗannan abubuwan suka lalace? Yanzu akwai bokan da muke da labarinsa a garin nan, wanda muna so hukuma ta je ta bincike don ta tabbatar. Boka ne, amma idan mace ta je gurinsa ba zai biya mata buƙata ba sai ya zina da ita. Kuma wallahi mata ne suke layi a gurin shi. Kin cutar da kanki, kin cutar da mijinki, kin yi barin imaninki, kuma buƙatar ki bata biya ba. Bukatar ki bata biya ba. Da haka ki zamto mai tsafta da kwalliya, da su ne ake sayan miji. Ɗazun nan a gurin ta'alim na mata, wata mata ta rubuto takardar tambaya, tana cewa su uku ne a gurin mijinsu. Su sauran matan biyu gidansu daban, ita gidanta daban. Sai zama babu jituwa tsakaninsu. Takan zo ta ziyarce su a matsayinsu na yayunta, ta gaishe su. To idan ta zo sai ta kwalliya, ta ado, sai ta zo ta gaishe su. Wai sai matan suna ce ma wai ai tana yin ado ne da kwalliya dan ta zo ta ja hankalin mijinsu. Ha, wannan wani irin gaurakanci ne da shashanci. Mijinta ne fa. Kuma idan ta kwalliya dan ta ja hankalin shi, ku nan naɗe muku haka hannunku aka yi a gadon bayan ku aka hana ku yi tsakani da Allah. Don haka har tana tambaya shin za ta daina kwalliyan ne saboda kar ta dinga zuwa tana tayar musu da hankali? Na ce a dalilin me? So duk waɗannan abubuwan da Malama Juwairiya ta lissafa, da yawa daga cikin mata ba su iya ba. Abin da suka iya shine nunkufurci da zumbura baki uwa mujiya. Abin da ta iya kenan, ba ta iya komai na kwalliya ba.
Nau'in abinci da Malama Juriya ta ce iya fa shinkafa kaɗai za ta iya dafa kala 37. Wannan ɓangaren shinkafa kenan. Mu dawo ɓangaren alale, wanne iri za ta iya miki? Ɗan wake wanne iri? Jalof wanne iri? Yanzu ke babu abin da kika iya, abin da kika iya shine kishi da baƙin hali da mummunan furuci ga mijinki. Akwai matar da ta kashe mijinta da mummunan furuci. Ni na san matar kuma na san mijin. Ta riƙe wata kalma wanda ta san in ta faɗa ransa na ɓaci. Sai ta riƙe wannan a matsayin lago. Daga wani abu ya faru tsakaninsu, kai ta ce ba kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne kaza ba. Sai ya hau kuka yana cewa don Allah duk abin da za ki gaya min a duniya ki gaya min, amma ki daina faɗa min kaza da kaza da kaza da kaza. To ranar da sai ta faɗi na ƙarshe, abu ya haɗa su kawai sai ta faɗa masa irin wannan magana. Yana tsaye, wallahi wani ƙaninsa kamar ya san wani abu zai faru, sai ya ƙoƙari ya zo ya zaunar da shi ya ce wane ka zauna. Buɗar bakinsa sai ya ce ba na ce wance idan duk abin da ya haɗa ni da ke ki daina faɗa min kaza da kaza ba. Yana faɗin wannan sai wani abu kamar shakuwa kawai sai ya faɗi ta baya, kafin a je asibiti wallahi ya mutu. Na san mutumin, na san matar, dukansu na san su wallahi. Saboda haka mummunan furuci ba ƙaramin bala'i ba ne. Shi yasa wata mata tana yi wa ‘yarta nasiha, tana ce mata aibin tayya innal birra shay'un hayyun wajhun taliqun wa lisanun layyinun. Ke ‘yata ki saurara ki ji, nagarta fa da zaman gidan miji ba abu ne.